Sai mutuwa idan ta zo kafin ta kai shi, galibin mutane kafin su mutu sai sun yi ciwo, sai ciwon ya sa mutum ya zama kamar ba shi ne wane ba. Idan mutum yana ciwon ajali, ka je ziyartarsa, in ka gan shi za ka ga ya baka tausayi. Duniya ba ta sallamar mutum sai ta masa kaca-kaca, ta ɓata masa kamanni, ta nuna masa duk abin da ta bashi sai ta karɓe. Lokacin da yake cikin uwarsa ya fito fresh, ya shigo mata yana da kyau, amma wallahi ba za ta bar shi ya fita yana da kyau ba. Sannan ya shigo duniya ya samu abubuwa da yawa, ya taka matakai da yawa wanda Allah ya alkawari la tarkabunna tabaqan an tabaq. Duk abin da aka rubuta masa na arziki ya ci, ya tara da dukiya da mulki da 'ya'ya da matsayi da fem da ya samu a duniya. Amma saboda butulci na duniya, ran da ta zo sallamarsa ba za ta bar shi ko kamfai ya ɗauka ba. Kamfai pant ba zai sa ba wallahi. Ko zobe ne a hannunsa sai an cire, ko ɗan kunne ne a kunnenta sai an cire, ba zai tafi da komi ba. Sannan idan ya zo tafiya a nan duniya, ya samu dama ya gina gida ɗaki ɗaya, ko da mai mita 12 ne, ko mai wasu ɗakin ma wanda ya fi ƙarfin kwanan shi, ko mai bene, ko ma gidaje, ko filaye, ko gonaki wanda sun fi ƙarfin kwanansa shi. Amma ranar da ta tashi koransa a duniya, ba za ta bar shi ya ɗauki ko da tako biyu ba. Haka za ta je ta ɓoye shi a wani wuri inda bai wuci ya samu zurfin mita 2 ba a sa shi, kuma wanda in aka ga alamar ma yana da space sai a ce a ƙara matsewa. Iya abin da za ta bashi kenan ya tafi da shi. Kuma shi ma in ta zo bashi, ba za ta bashi ya zauna a sama ba, sai dai zauna a ciki sai ta rufe shi. Shi ne ma'anar summa amatahu fa akbara. Duk waɗanda suka taɓa taka duniya sai da duniya ta taka su. Duk waɗanda suka taɓa zama a fili sai da duniya ta ɓoye su aka daina ganin su. Ta bayyana su zuwa wani lokaci, daga baya kuma sai ta ɓoye su zuwa ƙarshen lokaci. Ba za a sake ganin su ba sai dai a wata rayuwar, amma a nan kan sun tafi kenan. Tun da ta rufe annabawa aka sa mata, aka sa musu ita a kansu, wallahi da ni da kai ma sai an ɓoye mu, sai ta danne mu a kwance. A nan duniya kana tsaye kana tafiya, kana zaune kana hutawa, kana kishingiɗe kana shaƙatawa, kana kwance kana sararawa. Amma in ta sa ka za ta danne ka ka kwanta yadda ba za ka samu inda za ka iya miƙewa ka zauna ba. Sai mutuwa idan ta zo kafin ta kai shi, galibin mutane kafin su mutu sai sun yi ciwo, sai ciwon ya sa mutum ya zama kamar ba shi ne wane ba. Idan mutum yana ciwon ajali, ka je ziyartarsa, in ka gan shi za ka ga ya baka tausayi. Duniya ba ta sallamar mutum sai ta masa kaca-kaca, ta ɓata masa kamanni, ta nuna masa duk abin da ta bashi sai ta karɓe. Lokacin da yake cikin uwarsa ya fito fresh, ya shigo mata yana da kyau, amma wallahi ba za ta bar shi ya fita yana da kyau ba. Sannan ya shigo duniya ya samu abubuwa da yawa, ya taka matakai da yawa wanda Allah ya alkawari la tarkabunna tabaqan an tabaq. Duk abin da aka rubuta masa na arziki ya ci, ya tara da dukiya da mulki da 'ya'ya da matsayi da fem da ya samu a duniya. Amma saboda butulci na duniya, ran da ta zo sallamarsa ba za ta bar shi ko kamfai ya ɗauka ba. Kamfai pant ba zai sa ba wallahi. Ko zobe ne a hannunsa sai an cire, ko ɗan kunne ne a kunnenta sai an cire, ba zai tafi da komi ba. Sannan idan ya zo tafiya a nan duniya Ya samu dama ya gina gida ɗaki ɗaya, ko da mai mita 12 ne, ko mai wasu ɗakin ma wanda ya fi ƙarfin kwanan shi, ko mai bene, ko ma gidaje, ko filaye, ko gonaki wanda sun fi ƙarfin kwanansa shi. Amma ranar da ta tashi koransa a duniya, ba za ta bar shi ya ɗauki ko da tako biyu ba. Haka za ta je ta ɓoye shi a wani wuri inda bai wuci ya samu zurfin mita 2 ba, a sa shi, kuma wanda in aka ga alamar ma yana da space sai a ce a ƙara matsewa. Iya abin da za ta bashi kenan ya tafi da shi. Kuma shi ma in ta zo bashi, ba za ta bashi ya zauna a sama ba, sai dai zauna a ciki sai ta rufe shi. Shi ne ma'anar summa amatahu fa aqbara. Duk waɗanda suka taɓa taka duniya sai da duniya ta taka su. Duk waɗanda suka taɓa zama a fili sai da duniya ta ɓoye su aka daina ganin su. Ta bayyana su zuwa wani lokaci, daga baya kuma sai ta ɓoye su zuwa ƙarshen lokaci. Ba za a sake ganin su ba sai dai a wata rayuwar, amma a nan kan sun tafi kenan. Tun da ta rufe annabawa aka sa mata, aka sa musu ita a kansu, wallahi da ni da kai ma sai an ɓoye mu, sai ta danne mu a kwance. A nan duniya kana tsaye kana tafiya, kana zaune kana hutawa, kana kishingiɗe kana shaƙatawa, kana kwance kana sararawa. Amma in ta sa ka za ta danne ka ka kwanta yadda ba za ka samu inda za ka iya miƙewa ka zauna ba. Mutane kafin su mutu sai sun yi ciwo, sai ciwon ya sa mutum ya zama kamar ba shi ne wane ba. Idan mutum yana ciwon ajali, ka je ziyartarsa, in ka gan shi za ka ga ya baka tausayi. Duniya ba ta sallamar mutum sai ta masa kaca-kaca, ta ɓata masa kamanni, ta nuna masa duk abin da ta bashi sai ta karɓe. Lokacin da yake cikin uwarsa ya fito fresh, ya shigo mata yana da kyau, amma wallahi ba za ta bar shi ya fita yana da kyau ba. Sannan ya shigo duniya ya samu abubuwa da yawa, ya taka matakai da yawa wanda Allah ya alkawari la tarkabunna tabaqan an tabaq. Duk abin da aka rubuta masa na arziki ya ci, ya tara da dukiya, da mulki, da ‘ya'ya, da matsayi, da fem da ya samu a duniya. Amma saboda butulci na duniya, ran da ta zo sallamarsa ba za ta bar shi ko kamfai ya ɗauka ba. Kamfai pant ba zai sa ba wallahi. Ko zobe ne a hannunsa sai an cire, ko ɗan kunne ne a kunnenta sai an cire, ba zai tafi da komi ba. Sannan idan ya zo tafiya a nan duniya ya samu dama ya gina gida ɗaki ɗaya, ko da mai mita 12 ne, ko mai wasu ɗakin ma wanda ya fi ƙarfin kwanan shi, ko mai bene, ko ma gidaje, ko filaye, ko gonaki wanda sun fi ƙarfin kwanansa shi. Amma ranar da ta tashi koransa a duniya ba za ta bar shi ya ɗauki ko da tako biyu ba. Haka za ta je ta ɓoye shi a wani wuri inda bai wuci ya samu zurfin mita 2 ba, a sa shi, kuma wanda in aka ga alamar ma yana da space sai a ce a ƙara matsewa. Iya abin da za ta bashi kenan ya tafi da shi. Kuma shi ma in ta zo bashi ba za ta bashi ya zauna a sama ba, sai dai zauna a ciki sai ta rufe shi. Shi ne ma'anar summa amatahu fa aqbara. Duk waɗanda suka taɓa taka duniya sai da duniya ta taka su. Duk waɗanda suka taɓa zama a fili sai da duniya ta ɓoye su aka daina ganin su. Ta bayyana su zuwa wani lokaci, daga baya kuma sai ta ɓoye su zuwa ƙarshen lokaci. Ba za a sake ganin su ba sai dai a wata rayuwar, amma a nan kan sun tafi kenan. Tun da ta rufe annabawa aka sa mata, aka sa musu ita a kansu, wallahi da ni da kai ma sai an ɓoye mu, sai ta danne mu a kwance. A nan duniya kana tsaye kana tafiya, kana zaune kana hutawa.
Kana kishingiɗe kana shaƙatawa, kana kwance kana sararawa. Amma in ta sa ka za ta danne ka ka kwanta yadda ba za ka samu inda za ka iya miƙewa ka zauna ba.